Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya biya wa ɗalibai 'yan asalin jihar Kano guda 100 kuɗin registration ana gab da rufewa. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a zaɓen shekara ta 2023, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya biya wa ɗaliban jami'ar Bayero mata 'yan asalin Kano su kimanin guda 100 kuɗin makaranta. Gawuna, wanda tsohon mataimakin gwamnan Kano ne, ya biya kuɗin na ɗalibai mata wanda suke shekarar ƙarshe a jami'ar ta Bayero su kimanin guda 100. Jimillar kuɗin da Gawuna ya biya wa ɗaliban kuɗin makaranta ya kai sama da miliyan 11. Tuni jami'ar Bayero ta miƙa sunayen ɗaliban mata guda 100 ga Nasiru Yusuf Gawuna, ɗaliban wanda suke shekarar ƙarshe a jami'a kuma su ne wanda suka gaza biyan kuɗin makaranta, a cewar guda daga cikin malaman jami'ar. Haka zalika, jami'ar ta Bayero ta karɓi shaidar biyan kuɗin da Nasiru Yusuf Gawuna ya biya wa ɗaliban jami'ar, wato kuɗin na karatu da suka gaza biya. Guda cikin malaman jami'ar ta Bayero ya ce tuni Nasir Gawuna ya aiko da shaidar biyan kuɗi ta kimanin naira miliyan 6 da kuma ƙarin naira miliyan 5,800 da kuma 27,000. Idan za a iya tunawa dai, gwamnatin Kano ma ta yi alkawarin biya wa ɗaliban jami'ar ta Bayero kuɗin makaranta, wanda har kawo yanzu ake jiran dakon biyan kuɗin, ko dai daga ɓangaren gwamnatin ko kuma ɓangaren jami'ar ta Bayero, kamar yadda jaridar Politics Digest ta buga labarin. Ta biyo ma cikin shiri na gaba domin jin inda kuɗin al'ummar jihar Kano ɗin suka makale na biyan ɗaliban da gwamnatin Kano za ta yi musu.